Sannan wannan ya ce, don Allah malam a ja hankali mamu akan idan sallar tahajjud ko tarawih, duk da cewa riƙe Ƙur'ani a riƙe Ƙur'anin ma makaruhi ne, amma hakan bai ishe su ba. Liman yana karatu, su ma kana jin sautin su a rairai suna bin liman, sannan su rinka distraction ɗin sauran masu sallah. Na gode, a sha ruwa lafiya. Eh, wannan tambihi ne muhimmi. A riƙe Ƙur'ani a cikin sallah ga wanda bai haddace Alƙur'ani ba, babu wani karhanci a cikin wannan. Kuma an samu daga ayyukan sahabbai, kamar yadda kuka sani, maulan na Aisha, wani baranta ya nemi musu limancin sallar tarawih, yana riƙe Alƙur'ani yana karanta. Kun san na Aisha tana da mushaf a ɗakinta, tana da nata cikakken Alƙur'ani lokacin da aka yi. Saboda haka yana riƙewa yana karanta yana ja musu sallah. To kuma ba a samu wani daga cikin sahabbai da ya yi inkari ga Aisha radiyallahu anha akan ana yin wannan a gabanta ta yadda da shi ba. Saboda haka sai ya zamanto nau'i ne na abin da ake ce ma al-ijma'u sukuti, ijma'i wanda aka yi shiru a kansa, bi ma'ana wani yayi aiki ba a samu wanda yayi inkarin sa ba. Amma mamu, ga mamu shi ya ɗauki Alƙur'ani yana kiranta. Waɗansu malamai na zamaninmu kamar Sheikh Umar Hassan Fallata, Allah ya ji kansa. Bil munasaba, akwai Sheikh Umar Hassan Fallata ɗayan malami a masallacin Almasjidin Nabawi, ya yi sama da shekara 30 yana karantar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Juma'ar da ta wuce, ba wannan ba waccan, Allah ya masa rasuwa. Duk wanda ya san in aka shigo ta Babul Faruq, shine kujera ta farko da zaka same shi yana karantarwa. Yanzu ya rasu, ana karatun Fathul Bari ne, Fathul Bari sharhin Bukhari, banda sauran littattafan sunna da ya karantar a wannan majalisin nasa da yake zama. Ya fi shekara 30, ya fi shekara 30. Ai wane 30, wane 30? Da mu ma lokacin da muka je Madina mun je mun same shi yana wannan karatun, kuma har muka baro, har abin nan umra ɗin nan ta ƙarshe da na je, na gan shi yana karantarwa. Allah ya masa rahama, Allah ya ɗaukaka darajarsa. To akwai dattijon wanda ya taɓa zuwa Najeriya, Sheikh Umar Fallata, mutum asalinsa mutumin na faɗa ne, iyayensa suka yi hijira da shi ya taso a can. Ya yi shugabancin Markaz Khidmatu Sunnan Nabawiyya ta Jami'a Islamiyya, shi ma malamin hadisi ne. Zaman yana karantarwa a kusa da Rauda, shine cikin dukkan malamai shi yafi kusanci da Rauda a kujerar da yake karantarwa a lokacin yana da rai. To na ji shi yana fatawa akan wannan cewa babu laifi mutum ya riƙe mamu ya riƙe Alƙur'ani yana bin sallah. To za a iya cewar dukkan wani aiki a cikin sallah in ba na jinsin aikin sallah ba, wato ba a yin sa, illa idan aikin ya rataya da maslahar sallah, da maslahar sallah ɗin. To kamar asali akan wannan shine sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana riƙe da jikarsa Umama yar Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yayi sallah yana ɗauke da, yana limancin sallah fa yana ɗauke da ita akan wuyansa. Idan zai yi ruku'u sai ya ajiye ta, in yayi sujada zai taso sai ya ɗauke ta ya mayar da ita inda take, ya ci gaba da sallah da ita. To kaga wannan aiki ne ɗaukawa da saukewa, amma yayi aiki ne wanda yake ya rataya da maslahar sallar, saboda shi masallacin yana da buƙatuwar ya yi wannan, saboda kula watakila ya ɗauke ma ‘yarsa wani sauƙi ne da take nema, saboda haka ya zo ya sallah tare da ita, kuma domin ya nuna mana sunna ne cewa babu laifi, musamman a cikin al'ummar Larabawa da ake kyamar fita da ake kyamar ɗaukar ‘ya mace da fita da ita. To shi ba ma kawai ya ɗauke ta ba, a cikin sallah ma ya rinka ya ɗauke ta don ya nuna irin abin da ake so iyaye su rinka nuna ma 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata, na jin ƙai da rahma. To bisa wannan asali, idan mutum ya riƙe mushaf yana riƙe da shi don maslahar sallah, tunda riƙe mushaf ɗin da ya yi domin ya rinka bin karatu, domin ya rinka bin karatu. To bisa wannan fatawa da aka samu daga cikin malamai wani yayi, sai mu ce babu laifi, illa barinsa shine yafi, Tunda shi mutum ya saurari karatun shi kansa ibada ne. Amma ba kowa ne wanda yake sauraron karatun yana da ƙarfin ilimin da zai rinka bibiyan karatun da sanin ma'anonin abin da ake karantawa. Amma la'alla idan ya tsaya yana kallo, yana bin karatun a cikin takarda ko a cikin waya, wannan zai sa zuciyarsa ba za ta rinka tafiya tana yana zancen zuci ba, zai mayar da hankalinsa akan karatu. To idan muka tafi akan halaccin yin wannan, to akwai abubuwa guda biyu muhimmai da ya wajaba a kiyaye su. Abu na farko, kiyaye alfarmar Alkur'ani. A lallai mutum idan zai yi inda Alkur'ani ne a hannunsa, ya yi tanadin inda zai ajiye shi, yanda masu wucewa wani ba zai je ba garin wucewa ta gaban sahu ya taka Alkur'ani, domin wannan yana yawan faruwa. Wannan yana yawan faruwa, saboda haka lallai mutum ya kyakkyawan tanadi ta inda zai ajiye shi. Kuma yanzu ma da yake akwai waya, hagan akwai waya sai ya zira ta cikin aljihu. Idan yayi aka yi ruku'u, yayi sujada, ya ɗago, sai ya sa hannunsa ya ɗauko ta ya ci gaba da bin karatun ta nan. Abu na biyu wanda yake muhimmi shine wajibin wanda yake bin liman a inda liman yake bayyana karatu ya saurara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, yana cewa mali unaza'ul qur'an, me yasa aka sa wato ana jana a cikin karatu? Bi ma'ana yana karatu wani yana yi, sai ya zamanto yana wani yana ɗauke masa hankali. To wannan bai halatta mamu ya rinka yin haka ba, saboda ibadarsa ya saurara ba ya yi karatun ba tare da liman. Ke cikin daga cikin barnar da ke cikin wato ya rinka bin karatun shine zai rikitar da wanda yake kusa da shi, ya ɗauke hankalinsa, karatun liman zai ji ko nasa karatun zai bi. To wannan abubuwa guda biyu lallai a kiyaye su ga wanda suke ɗaukan Alkur'ani, a mamu da suke ɗaukan Alkur'ani suna bin karatu. Duk da dai yake rashin yi ɗin shine yafi, amma ba za mu rufe ƙofar ba, bai dace a rufe ƙofar ba, tunda an samu malamai masana sunna sun yi fatawar da halaccin yin haka, ko musamman ganin asali. Asali shine dukkan aiki wanda yake domin maslahar sallah ne, to ba a hana shi, domin shi wannan aikin dan maslahar sallah ne, abinda zai sanya ka ka ƙara samun nutsuwa a cikin sallah maslahar sallah din ne, ba wani abu ne wanda yake ba shi da alaka da sallar ba.